Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Aminu J Town ya ɗauko wani faifayen bidiyo da ke yawo, inda wannan matashin yake faɗawa malamai gaskiya akan cewa kar fa su kuskura su zo kan mimbari akan su tallata duk wani ɗan siyasa ko kuma wani ɗan siyasa da zai mulki ƙasa, wato Najeriya. Shin me za ku ce a game da wannan batu da ya faɗa wa malamai gaskiya? Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka ta Labarin Duniya. Zan kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Daga yanzu duk wani malamin da ya fito ya kira wani ɗan siyasa a masallaci, ku tashi, ku tashi daga wajen, ku gaya mishi ku ba kwa yi.
Gaskiya ne, ɗan gidan munafuka, amma ku za ku je coci ku haɗa baki ku ce idan zaɓe ya zo a zaɓi Peter Obi ko? Amma mu kar malamai a masallaci su gaya mana wa za mu zaɓa. Amma ku a cocinku za ku haɗa baki, duk wani coci da ke Najeriya ku tura takaddu na cewa idan zaɓe ya zo ga wanda za a zaɓa. Haka kuka mana wannan rainin wayan a zaɓen da ya gabata. Kuka fito kuna ta nuna kaza kaza, duk wani cocin da ke Najeriya he da aka kai takarda aka ce a zaɓi Peter Obi, kuma haka aka yi. Duk wani kafiri da arne da ke Najeriya Peter Obi ya zaɓa. Amma mu za ka zo nan, kai dai ka ci gutsun uwarka. Kai sai ka ci gutsun uwarka, munafiki. Ku musulmai, wayannan kafiran na fitowa suna nuna muku wai su haɗin kai. Allah da kansa ya ce ba za su taɓa son mu ba sai mun koma addinin su, kuma ba za mu koma ba. So kun ga babu sulhu tsakaninmu da su. Ina gaya muku wannan maganan. Ba wai ba na son zaman lafiya ba ne, na fi kowa son a zauna lafiya, amma ka gane maƙiyinka maƙiyinka ne, ba abin da za ka mai ya soka. Ƙaryar banza, ƙaryar hofi, wani wai in ma kai mun sani in zaɓe ya zo, duk inda kafiri ɗan uwanku yake shi za ku kai takardu ku ce a zaɓe shi, kuma shi za ku zaɓa. Mun sani, mu ba yara ba ne. Ai an mana mun warke. Billahi lazi zaɓe ya zo duk inda malaman kai mu fa addinin mu na musulunci ya gaya mana qualities ɗin da idan mutum yana da shi ku zaɓe shi matsayin shugaba, zai iya kwatanta muku adalci. Kuma duk mutumin da muka ga yana da wannan quality da addinin mu ya ce za mu zaɓe shi, in bai mana mai kyau ba ma kanshi zai je haɗu da Ubangiji. Amma Allah ya san mun bi abin da ya ce mana na ku zaɓi mutum mai quality kaza da kaza, kuma mun bi abin da Allah ya ce, idan baka mana ba ka je ka haɗu da Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ku daina yadda da mutanen nan suna wani zuwa wai ƙarya ne. Wallahi a coci ake gaya musu wanda za su zaɓa, kuma sun zaɓa. A zaɓen da ya gabata me bamu gani ba? Mun ga har takardar da aka dinga tura ta church by church akan a zaɓi Peter Obi, kuma duk wani kafiri da ke Najeriya Peter Obi ya zaɓa. Kawai malam kai kai ya ka ci uwarka nan gayan shege munafiki.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da kuma maganganu da Aminu J Town yake yi da kuma wato wannan matashi. Me za ku faɗa a game da wannan sharhi da yi? Shin ya faɗa gaskiya ko kuma rashin kunya? Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.